Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, saƙon gaggawa zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Nijar wanda a yanzu haka ya kamata ya tsaya ya saurari wannan cikakken labarin. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku cikakkun rahotannin ne daga ƙasar jamhuriyar Nijar akan abubuwan da suke wakana a halin yanzu. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka ƙasar Nijar tana fama da wasu rikice-rikice a dangane da wasu ƙasashe, musamman ƙasar Mali, da kuma abubuwan da yake faruwa a dangane da batun canza kuɗin da ake maganganu za a yi a ƙasar Nijar ɗin, da kuma maganar kuɗi da ake kwanan nan, wanda a yanzu haka rikicin yana nema ya ƙara ɓarkewa a kan lamarurrukan guda uku. Inda a yanzu haka za ku ji cikakken rahoto a kai gaba ɗaya a kan labaran jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da za mu kawo muku a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode. To fa, labarai da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka ya kamata mai sauraro ka tsaya tun daga farko har ƙarshe ka saurari cikakkun rahotannin da suke faruwa a ƙasar Nijar a safiyar yau. Inda a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Nijar ya kamata ya saurara ya ji halin da ƙasarsa take ciki a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga cikakken rahoton, ka saurara ka ji dukkan abin da yake faruwa a dangane da lamarin ƙasar Nijar ɗin.
Maza da mata, ina muku gaisuwa da fata alheri, kuma ina nema gare ku wanda ga bidiyo yayi partage, yayi like, saboda ƴan uwanmu wannan bayanin da zamu wancan bakin da zamu yi, ƴan uwanmu su ma su karu wanda ba su fahimta da abin da ake nufi ba. To yau abin da nake so in gani a cikin wannan bidiyon nau shine ina jin da yau kwanan dan kwana biyu na jin kucece kucece yayi yawa. Akwai mutanen mu waɗanda suna cewa za su barin tahiyar CNSP akan wani bashi da ta amsa ga Bankin Mondial. To shi nake so in yi ƙarin bayani a cikin shi. Ba banki bane, ba bashi bane ƙasar mu ta amsa ga Bankin Mondial ba. Na ƙasar mu shi ake ce ma aide de développement. Niger aide ne aka bata da développement. Kaman ƙasa idan an tanke Niger membre ce ta Bankin Mondial. Niger tana daga cikin ƙasashe wanda ke bada cotisation kinsu na Bankin Mondial. Idan ƙasa ta samu wata 'yan matsala, Bankin Mondial yana zakwa ya diba, ya kamata, ya kamata, eh ya kamata wannan ƙasa a taimaka mata. To aka diba ya kamata su ba Niger an tanke membre, ita ma tana bara nata cotisation, ya kamata a bata wannan aide de développement kin. To shine aka ɗebe wa'annan kuɗin na niyyar cewa za a ba Niger. Musan da kaɗin mu da ta Mali sai fa ka ba ka guda bane. Kaɗin Mali, Mali ta zo neman ramce ne wajen su, kuma sai suka aza mata nata shari'o'i na cewa idan Mali tana son ramce, ga shari'o'in da za a aza mata, za ta barin saye mai ga Niger. In za ta sayi Niger, in za ta sayi mai ga Niger, ba a bata wa'annan kuɗin. To wannan wurin me nake nihi? Ku sani har gobe hajibi shugaban Bankin Mondial dan Faransa ne. Dan Faransa ne. Su kuma ba za su taɓa bar nasu entry ba. Mu ne ka wasar namu entry, amma su ba za su taɓa wasar nasu entry ba. Sai aka ce Mali idan za ta barin sayan mai ga Niger, ta sayi ga Senegal ko ta sayi ga Murtani, za a bata wa'annan kuɗin. Me aka nihi? In ta sayi mai ga Murtani ko ga Senegal, kuɗin da za a sa ga BCEAO za a zubo su. In BCEAO Faransa ta hidda nata, waɗanda kuma za a zuba ma Murtani, ita ma Faransa ta hidda nata, ko kuma Senegal, ita ma sai Faransa ta hidda nata kuɗaɗɗari sannan. To amma idan Mali za ta sayan mai gare mu, za ta ba mu tsaba kuɗi ne, babu system kin BCEAO tsakaninmu da Mali. Kun ji wannan abun shi suke nihi a wurin. Saboda mutane su gane cewa namu mu bidan mu na BCEAO, Bankin Nijar shi na ya biɗi Nijar saboda a bata wannan aid din ya kamata. Nijar ba tambaye bidan bashi wajen BCEAO ba. Ku sani cewa Nijar a halin da suka ganin Nijar take ciki, kamar yadda aka ganin tattalin arzikin Nijar yana haɓaka, ko sun ba Nijar wannan bashin ko ba su ba Nijar wannan bashin ba, Nijar za ta ci gaba. To shi yasa aka diba a zamana a ba Nijar wannan bashin saboda kada a ji kunya. Idan ƙasa ta ci gaba a wanda adadin ku yi ma ba ku yi mata ba har ta samu ta ci gaba, kuna za ku ji kunya. Kenan yanzu haka menene za a yi? To kuma har da wannan din mu san cewa wannan bashin ko da wannan kuɗin ko da an ba Nijar su, ba wai har yanzu za mu same su bane san fursa abin sun ka rubuta nan ga takarda. A'a, kar ku manta an taɓa bada su irin lokacin nan da aka ce an ba Tanja, ya ce an bada taimakon miliyar 50 aka ba Nijar.
Miliyar 50 ta Nijar ce an ba Nijar ce su ga takardar su ga wa'annan kuɗin. Ya yi san an bara miliyan 50 an ce musu gasu. Ole da miliyar 50 an baka miliyan 50. Rabin kuɗin ka ma baka samu ba. To haka suke mutane su samkin da suka yi. Idan ka ce aka baka wa'annan kuɗin kuma za a zo maka su ta bai yawo ne su zaka nan su gutsura abin su kuma saura ga yanda aka ba su a sai sam ne ake ba da su. To haka Faransi wannan system ke ita ce ga halaka mu har yanzu nan. Dan haka muna nema ga jama'a waɗanda ba su fahimta ba su fahimta da wannan tahiya. Muna nema na aima CNSP goyon baya ta hanyar da za a bi a nemo muna incin ƙasar mu. Mutane na ɗauka abin kamar wasa ne, waɗanda sun iya neman inci. Soje da politician c'est pas même chose, ba guda ba ne. Yau idan politician na yau kowane ne, duka duk politician kin ƙasar mu a gami a ba su shugaban ƙasa, kowa yana shugaban ƙasa ba su iya kowar Amerika cikin ƙasar mu ta Niger. Amma yau mutane sun ce akwai waɗanda suka nuna an kore su Niger gawar za ta yi. Ake ciki yanzu har yanzu ba wani problem da ake ciki. Don haka duk abin da soja ɗarba ƙudurin zai yi, yan ya samu goyon bayan yan ƙasa 100% zai yi shi, saboda yana wayewa na baya abin da yan ƙasa ga so shine za a yi. Da haka shine muka san mu wasara mutane wannan bakin. Ku gane har yanzu wa'annan kuɗin wai ba Nijar za su same su ba, san fursan ne za a zubo ta bai yawo su ɗebe rabon su, ayi wa ga iri, ayi wa ga iri, abin da Nijar ta samu su ne za ta samu. Kwala amma duka da haka nan dai halbi ga wuciya yayi kuri. Mu gane da wannan. Diya da aka baka in dai baka na an kai kuma ba abin da ka roƙa ba ne wanda ya kamata a yi suka yi su dai rana za ta zo insha Allah radda in Allah Ubangiji ya sa har muka waɗannan kuɗi da na AES suka hito, duk wannan sai sarki insha Allah za ta karewa duka in Allah da duk wani abin da kuke ganin a Faransa ta kanan tana bullace bullacen da waɗannan ƙasashen kansu ita sai da yawo ga sai da yawon nan an rasa wanda ga ɗauka. Paske shi wannan na Senegal ya bibi idan ya ɗauki sai da yawo yau waɗannan ƙasashen da suka ɗaure niyyar hita idan sun hita erar ke shi ne. Shi kuma Tinubu abin da ya kadibi data ɗin shi ya kai maki amma babu mai yarda a cikin su. Kenan har yanzu sai dai mu ce Allah Ubangiji shi ƙara masu rashin fahimtar juna can. Mu kuma nan IS Allah Ubangiji ya ƙara mana fahimtar juna. Allah Ubangiji kuma ya zama da ƙasashen mu lahiya. Muna nema waɗannan shugabanni niyya daga gare su ta alheri, Ubangiji Allah ya taimake su. Wani mai sun yi asheri daga cikin su kuma muna nema Ubangiji Allah ya hidda wannan niyya ya sa musu alheri ta kishin ƙasa a cikin su. Muna baya gare su, muna baya gare su gobe kuma muna niyyar ƴan Nijar waɗanda ba su fahimta da wannan goyon bayan nasu ba su yi, saboda baka iya kaza wanda baka aza baka iya kasarke shi da kai goyon baya da kakkai duka ɗaya ne gare ka. Muna nema ga ƴan Nijar mu fahimci juna, mu zan tsinciya madar minki ɗaya tahiyar ta yi ci gaba haka nan. Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Na yi bidiyo kashi na farko, wani kashi biyu ne na ta'addancin da suke faruwa a cikin Afirka ko kuma a cikin ƙasar Nijar. Matasa maza da mata.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken rahoton, na san cewa ka ga yadda lamarin ya kasance, ka ji yadda labaran suka kasance a dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar sun fito sun fara tofa albarkacin bakinsu a kan labarin da suka saurara. Haka zalika kuma sun bayyana ra'ayinsu akan abubuwan da yake faruwa a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. To kai yanzu haka mai sauraro na san cewa kai ma za ka iya tofa albarkacin bakinka akan wannan cikakken rahoton da ka tsaya ka saurara a lamarin ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Nijar yana fitowa ya yi magana akan halin ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika kuma kai ma na san cewa za ka tofa albarkacin bakinka a kan lamarin. A yanzu haka mai sauraro me za ka iya cewa game da rahotannin da ka saurara? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta mai sauraro ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.